Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye.
Alhaji, wannan lokacin Allah sa dai tafiyan da za ka yi za mu kewaka. Dan wancan lokacin ka daɗe sosai, Allah sa wannan lokacin ba ka daɗe ba.
To amin. Ka san an ce tafiya idan kafin ka yi ta kake da ita. Idan ka yi to sai kuma yadda ta da kai. Fata dai Allah ya sa mu je lafiya mu dawo lafiya, kuma mu same ku lafiya.
Amin. Allah Ubangiji kai ka lafiya ya kuma damar da ku lafiya Alhaji. Allah damar da kai lafiya.
Ni kuwa wai zance ke ta da magana in ji Bahaushe. Ina magana gida ne da kake ciki na haya?
Alhaji, magana gidan nan, wato tun dai da suka nemi su ƙara mana kuɗi ɗin nan, to kuma daga baya sai shi ainihin dillalin ya ce sai da gidan za a yi. To yanzu haka ma dai muna zaman cin arziki ne har dai Allah ya kawo lokacin da wani zai zo ya sai gidan, in ya so mu kuma sai mu sai da zami.
Kana da lambar ɗaya daga cikin dillalan ne?
Eh, da yake a nan duk tare muke da su a nan unguwa, ina da namba ɗaya daga cikinsu.
To ina ganin duk da dai tuƙi kake yi, ka kula ka ɗan buga wa ɗaya daga cikin waya, in ya ɗauka sai ka bani shi.
Wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida.
Salamu alaikum.
Babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so.
To yauwa, ba ni shi. Barka dai Alhaji, an lafiya.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye.
Eh, ni ne.
Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
Ya Alhaji, miliyan 7 ne.
Kyan hali zane iya
To yanzu yanzu ma za a turo ma account number insha Allah.
Wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ta zama abin so.
Hello? Salamu alaikum. Eh, Alhaji ya shigo.
Yanzu kai
Eh, na gode, sai na kawo takardun.
Tun a lokacin
Yawwa, Allah saka da alheri.
Tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye.
Alhamdulillah.
Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Hello? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna
Ah, manaja. To, eh. Ah, lafiya? Me ya faru? Me ya faru? Za ka ɗaga hankali kuma me ke ka so na ga da damuwa a tattare da kai.
Haka Allah yake al'amarinsa. Haka Allah yake al'amarinsa. Allah ya wa MD rasuwa, mahaifinka.
Abu wala ba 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 ba.
Iyalina. Wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbata ga manzon Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yasa muka ce a kira wasu kalilan daga cikin ku, a kaso 10 na ma'aikatan wannan kamfani, muka ce muna buƙatar kaso 4, kaso 6 su tsaya su ci gaba da aiki a cikin kamfani, da mun ba zai yiwu a ce an kwashe kowa a cikin ma'aikata an zo ana tattaunawa ba tukunna. To ko a matsayin ku na wakilai, duk abin da muka tattauna ku za ku je ku ƙara sanar da su cewa ga irin tattaunawa da aka yi tsakanin ainihin jagoran shugabanni na wannan kamfani da ku kuma ma'aikata. Ala hayya alin, yau dai kwana 7 kenan da rasuwar mai wannan kamfani wanda ke shine jagoranmu, kuma kamfani ba a barin sa yi kwana 7 ba tare da jagoranci ba, haka ne? To yau gashi Allah ya mai rasuwa. Na farko, a matsayin mu na shugabanni na wannan kamfani, muna masu taya ku ta'aziyya da rasuwar wannan bawan Allah mai girma MD, da fatan Allah ya ƙara mana haƙurinsa, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa aljanna mu kuma a gare sa, Allah ya sa can da ya tafi ya fannin daɗi, kuma Allah Ubangiji abin da ya bari Allah ya albarkace shi. To kamar yadda na gaya muku a baya cewa ba a barin kamfani ya zauna sati guda ba jagoranci, hakan zai iya janyo asara gwaggwaɓa ta ɓangaren shigo, ɓangaren kuɗin shigowa ko ɓangaren fita kuɗi, asara za ta iya faruwa. So a iya nazarin da na yi tunani a matsayina na manajan darakta, na duba na ga ya kamata a ce mun zauna a cabinet, wato a executive meeting, mu zauna mu tantance mu ga wane ne ya kamata a ɗauko wanda zai jagoranci wannan tafiya, wato ya zama MD. Idan mun yi wannan
Ni ina ga duk faɗin kamfanin nan babu wanda ya san kamfanin nan ciki da bai, ya kuma san sirrin kamfanin nan sama da kai. Kuwa? To don haka maganar gaskiya, babu wanda ya cancanta ya zama MD na kamfanin nan in ba kai ba.
Ni ma a matsayina na human resources na wannan kamfani, ina tare da controller a cikin jawabinsa, ni ma na goyi bayansa. Ni ma a tunanina kai ya dace ka zama MD.
Kuma a matsayina na akanta na wannan kamfani, ni ina ganin ba laifi ba ne idan a yanzu ka karɓi wannan kujera da Allah ya baka. Ina ganin ka cancanta.
Ah, ina zuwa jama'a, ina zuwa jama'a, ina zuwa jama'a. Abokan aiki na dukkaninsu kowanne ya ga cewa na cancanta. Eh, haka ne, gaskiya ne, na cancanta, na cancanta, na cancanta. Amma ni kuma sai nake hangowa a kowanne fi ni cancanta.
Wane ne wannan?
Wannan ba wani ba ne wanda fi ni cancanta illa dan mai wannan dukiyar, dan mai wannan kamfanin, wato Adamu.
Adamu?
Dan mai wannan kamfanin ba?
Adamu kuma.
Manaja Adamu? Manaja, yaushe Adamu ya fara aiki a wannan kamfanin har ya samu ƙwarewar da zai zama MD? Jama'a, ku duba fa ku gani. Adamu fa.
Human resources, ina so ka fahimci wani abu ɗaya. Adamu ya shigo, an ɗauke shi aiki, ya yi gwagwarmaya da ƙananan ma'aikata a wannan ma'aikatar. Ba wai don ba shi da ilimi ba. Babansa ya ɗora shi a wannan sigan ne don ya san mahimmancin aiki right from the grassroots, wato tun daga ƙasan ƙasan ƙasa, a san yaya ka san ma yaya aikin yake. Ilimin da yake da shi ya kai matsayin kowanne irin mataki zai zauna akan kujera ya zauna Adamu. Saboda na farko, idan yanzu na fito da takaddunsa wanda ni na ansa, na ɗora shi akan ƙananan takaddu ya fara aiki da wannan kamfani, in na fito da manyan takaddun, to ya fi ƙarfin wannan kujerar da aka ɗora shi, sai dai ya kai matakin ko matakin kujerata ko ta babansa, saboda ya je ya yi masters degree ɗinsa a ƙasar waje, ya yi ta farko, ya kuma komawa ya ƙara masters degree ɗinsa na biyu. Ƙwarai ko Adamu, idan ba ku sani ba ku sani, Adamu ba jahili ba ne. Adamu katafaren mai ilimi ne sosai sosai, mai ilimi ne.
To amma manaja, ya hulɗa da jama'a kuma?
Hulɗa da jama'a, idan ka duba zaka ce in zan iya ce maka Adamu har certificate, wato kofi na yabo ya samu akan irin iya hulɗa da jama'a. Ya zama shi ma zakaran gwajin dafi a cikin waɗanda suka samu kyauta na duk ƙarshen wata.
Kamar dai mahaifinsa.
Kamar mahaifinsa. Mahaifinsa ya kasance cewa mutum ne wanda yake da hulɗa da ku, yake da ƙwarar alaƙa da ku. Me yasa kuke son mahaifinsa? Ba dan kyautata muku da yake ba? To kuma sanin kanku ne, kun san da cewa ni a matsayina na manaja, abokan zamana sun ce ni in zama manaja. Yau ne na daga hannuna na ce a dakata, na ce ni ba na buƙatar in zama manaja, amma na ce ga ɗan wanda yake da dukiya da kadara, kuma ina da ilimin da zai iya riƙewa, na ce a ya jagorance mu. Ai ba don wani abu ba ne, kar mu zo da son zuciya, mu yi gaskiya da gaskiya da amanar.
Haka ne.
Tunda shi ma mutum ne wanda yake da ƙwaƙwarar alaƙa da mu, kuma mun san da cewa idan yayi abin da ba daidai ba za mu gaya mai gaskiya. Ban so na furta magana a nan ba, na so sai mun je executive.
Haka ne.
To amma tunda kun kawo hakan ne, ni kan in naɗe ne ragowar ma'aikata su ga cewa ko ba na son jagorancin, shi yasa na ga ga wanda ya cancanta su, kuma in musu bayanin muhimmancinsa da irin yanayin ƙoƙarin da zai kawo na ci gaba a wannan kamfanin. Wannan shine kawai dalilin.
Fahimta ne wanda ke zaune shi yake
Assalamu alaikum.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne.
Wa ke magana?
Sunana Justice Aliyu Mahadi, alƙalin alƙalai na ƙasa.
Justice Aliyu Mahadi. Ranka daɗe, barka da yamma. A lafiya ƙalau, alhamdulillah. Yawa. Ranka daɗe, ina fata dai lafiya.
Na samu labarinka da kuma irin ayyukan da kamfaninka ke yi ingantattu a ƙasar nan.
Haka ne, ranka daɗe.
Sannan mahaifinka lokacin yana raye, gaskiyar magana shine ya taimaki mutane sosai. Don haka nake so in saka wa iyalansa da kwatankwacin abin da shi ma yi lokacin yana raye.
Allah sarki, ai mahaifina ya yi ayyukan alkhairai da dama.
A yanzu haka akwai aiki da gwamnatin tarayya za ta bayar don gina Federal High Court a ƙasar nan gaba ɗaya, a kowace jiha. Kuɗi na wannan kwangila aƙalla zai kai naira biliyan 200.
Kai, ranka daɗe, ai wannan kuɗi ne masu yawa, za a samu alkhairi sosai da sosai.
To shine nake so in taimake ka a baiwa kamfaninka damar yin wannan kwangilar.
Ban sanya zan yi in gode maka bayan labai. Na ji daɗin wannan albishir da kai mun.
Amma ka san halin wannan ƙasar tamu, duk abin da za a yi sai an shiga an fita, sai an ɗan samu wani abu wanda za a ba wa mutanen da suke da alhakin sa hannu akan wannan kwangilar.
Wannan abu ne da kowa ya sani yallaɓai, hatta ƙananan kwangiloli in za a yi su sai an yi alheri. Ina kuma ga babbar kwangila kamar wannan.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, tunda kai ma ka fahimci wannan tsarin.
Na san komai, Yanzu waɗanne mutane ake buƙata a gani, kuma nawa za a ba su?
To, farko dai ka san akwai ministan ayyuka da makamantansu da kwamitoci da dama tsakanin Senate zuwa House of Reps.
Ba damuwa yallaɓai, kamar nawa kake ganin ya kamata a nema a ba su?
Ina ga in aka samu koda naira miliyan 600 ne.
Miliyan 600, ranka ya daɗe?
Ai ka san duk wanda za a ba irin wannan aikin, to dole ne su ma sun san irin abin da zai samu. Don haka ba za su yadda su sa hannu akan kowane irin aiki ba sai su ma sun samu nasu.
Ba damuwa ranka ya daɗe, batun profile dai ko da yaushe za a samu. Sai dai kuɗin ne a gaskiya yanzu ba ni da su a ƙasa, saboda na yi katafaren kwangila na wannan gwamnatin, har yanzu ba su sake min kuɗina ba.
To gashi ni ma yanzu a halin da ake ciki babu 'yan kuɗaɗe a hannuna. Da sai in fara baka a ba su, in ya so ni daga baya ka dawo min da nawa.
A'a ranka ya daɗe, kar ka damu, zan yi iya ƙoƙari na in samo ko miliyan 400 ne a fara ba su, in ya so daga baya sai a san me za a yi.
Amma shawara ɗaya da zan baka shine ka ƙoƙarta ka kuma hanzarta ka yi abin da ya kamata ka yi, domin ka san akwai kamfaninnika manya-manya irin naka wanda suke bibiyar irin wayannan ayyukan don su ga an ba su. Kuma ka san kowane lokaci irinsu su a shirye suke.
A'a, a'a ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, za a samu kuɗin, za a samu kuɗin. Ka dai bani lokaci, zan kira ka in Allah ya yarda. Eh.
To babu damuwa, sai na ji ka kenan. To madalla.
Good job. Good job, sarkin yaƙi, mutumi na, aikin ka yi kyau. Shi kana ɗaukar saiti. Aiki yayi kyau mutumi na, ya tafa kake hadda da gane ya kake da abubuwa sun diye da aka haddace gaba ɗaya.
Na ji ka ce hadda?
Ai ba ka gane, ai sama ba ka gane ba, ina aka gane turanci. Shi aka kai aiki mai kyau mutumi na.
Kyan hali zane.
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba kwamishina, abin da ya faru ban ji daɗi ba sam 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 sam. Kuɗaɗen nan ya kamata a bani ko don in ci gaba da yin wasu abubuwa, ya kamata a bani kuɗaɗen nan.
Ka ƙara haƙuri Alhaji, mun san ka yi ƙoƙari sosai, amma ka ƙara haƙuri, nan ba da jimawa ba kuɗinka za su fito.
Gaskiya honorable commissioner, ya kamata a cikin kuɗina a samu ko wani abu ne a bani. A samu wani abu a bani saboda harkokina sun tsaya cak sakamakon rashin biyan kuɗin nan.
Alhaji, za a baka kuɗaɗen nan ba, amma a halin yanzu ana hada-hadan zaɓen nan, ba abin da za a baka gaskiya, sai dai bayan zaɓen komai ya kakkama kagan sai a baka kuɗaɗen ka Alhaji.
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba mai girma kwamishina, wallahi ba a kyauta mun ba, ban ji daɗi ba sam sam sam.
Na sani Alhaji, amma ka yi haƙuri, nan gaba komai zai daidaita.
Manaja, to ya ake ciki ne?
Eh, to Alhaji, mun ji ka shiru ne. Maganar gaskiya shi ya sa ma ka ga yanzu na zo maka personally.
To ai bankin ku ba banki ne wanda zan tada hankalina ba, saboda na san irin yadda kuke ayyuka, kuma ni ina da yaƙinin kuɗina na zuwa ku zan fara biya.
Wato matsalan da ake ciki Alhaji shine ka san yanayin aiki na banki, wanda idan har aka samu matsala muna gudun yanayin yadda banki zai sayar da kadarorinka, wanda kuma yin hakan mu ba za mu ji daɗin hakan ba.
Haka ne gaskiya, in Allah ya dama ba za a kai ga haka ba, ba za a kai ga haka ba. Na gaya maka akwai aikin da nake yi ne wanda har yanzu kuɗin bai shigo ba. Na san fa za su shigo kuɗin, sai dai kawai haƙuri ne. To suna shigowa zan kira ka sai mu yi settling bankin ku. Allah ya yarda.
To ba matsala, Allah ya sa mu dace.
Sai dai kuma na ce da yake akwai aikin da na ɗauko wanda shi ma yana buƙatar in ƙarasa shi. Ban sani ba ko bankin za su iya daɗa bani waɗansu kuɗin, so that kaga in na gama gaba ɗaya sai in san cewa ga kuɗin da zan biya bankin ku.
Ai Alhaji ba zai yiwu ba.
A shawarce ni ina ganin in ba zuwa kai aka biya wannan loan ɗin da ake bin ka da ba, to maganar gaskiya ba zai yiwu a ƙara yin applying ɗin wani loan ɗin ba.
To shikenan, babu damuwa. Babu damuwa manaja, amma insha Allah kuɗina na zuwa zan zo in biya kuɗin da na karɓa.
Ba matsala, ba matsala. To Allah ya sa mu dace.
Na gode.
Na gode Alhaji, na gode, na barka lafiya. Yawwa.
Akan iyali ne mai gida babba sai kana
Yawwa Alhaji, wannan shine Ahmad Turaki wanda yake wakiltar kamfanin MTN wanda suka nuna sha'awar gonar nan taka. To shine muka zo da shi domin ka ji komai daga gare shi.
Alhaji, kamar yadda agent ɗinka ya shaida maka, ni ne wakili na kamfanin da nake yi wa aiki. Kuma kamfanin yana son gonarka, amma kafin nan muna buƙatar mu yi gwaje-gwaje.
Wannan ai za ku ɓata min lokaci ne sabo. Ai ni na ɗauka maganganun da muka yi kun riga kun gama shirin komai, in za ku zo sai dai kawai ku zo da kuɗi a gama magana.
Ka kwantar da hankalinka Alhaji, kamfaninmu noman shinkafa yake yi. Don haka mun ɗauki ƙasar gonarka za mu tura lab ɗinmu domin a yi mana gwaji. Idan an yi sa'a gonarka tana ɗauke da sinadarin da muke so, to za mu kawo kuɗi mu biya. Idan kuma ba a samu haka ba, to sai dai mu baka haƙuri gaskiya.
To shikenan, babu matsala. Allah ya tabbatar da alheri.
Nan da kwana 5 in Allah ya da mun kammala da abin da ake ciki za mu tuntuɓe ka.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne mai gida babba sai kana duba dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin
Yallaɓai, barka da yamma.
Tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a
A yallaɓai. Don Allah a yi haƙuri, yanzu haka ina cikin fafutukar neman kuɗin ne. A ƙara ɗaga min ƙafa, nan gaba kaɗan insha Allahu zan kawo kuɗin. Ka ƙara min lokaci ranka ya daɗe, in Allah ya so ya yadda zan kawo kuɗin nan. Kuma a ci gaba da mana bakin kada wani kamfanin ya zo kuma ya ƙwace mana kwangila.
Fahimta ne wanda ke zaune shi yake.
Ka bani nan da sati ɗaya zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga na samo kuɗin.
Batu akan iyali ne mai gida.
A dai mana ƙoƙari yallaɓai.
Sai kana duba dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a iya fahimta ne. Wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne mai gida babba sai kana duba dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.